Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Sunana Abraham, ga nambar mota ta nan da nambar wayata, da adireshin gidana ko da za su buƙaci ganina. Ni kan a tsaye nake da mamaki da ya kusan kashe ni. Waye kai? Sai ya murmushi ya sa hannunsa a aljihu. Za ki bani damar kasancewa abokinki? Shirin da na ban bashi amsa ba, ban kuma daina masa kallon mamaki ba, ya sa shi ya sake sakar min murmushi. Ina miƙa kyakkyawar gaisuwa ta gurin yaranki. Sannan ya shiga motarsa ya mata ki, ya bar ni a gurin tsaye da mamaki. Na kasa jefar da takardar, kuma na kasa faɗa kowa cewar ya bani takardar, kamar yadda na kasa faɗa wa 'yan sanda. Shi kuma bai fasa cusa kansa a cikina ba, har gara ma da, bibiya ta kawai yake. Amma yanzu har yara na yake yi wa sayayya ta kuɗi mai yawa ya kai musu makaranta, a gida kuma ya aiko min da ita. A kullum ina fargaba idan mama ta tambaye ni waye shi, wa zan faɗa mata? Bayan ƙarya da na mata na cewar wani ne da na haɗu da shi yake min haka, yi wasu na mura. Amma idan aka samu akasi yarana ko kuma mama da kanta ta gan shi fa? Duk wanda ya gani da kafiri zai yi mamakin abin da ya haɗa ni da shi ina ɗiyar musulmai. Sai dai a yadda na fahimta, kamar shi ma yana gudun mutane, domin baya mun magana inda yake ganin jama'a da yawa. Sai idan ina keɓance, kamar idan zan hau napep ko na sako ko zan je wani gurin, sai kuma da daddare zai aika ya ce ana min sallama. Duk kuwa da ban taɓa fitowa da sunan amsa sallamar da yake min ba, hakan bai hana shi aiko min lokaci zuwa lokaci ba. Kamar yadda yake yawan bibiya ta yana roƙona na saurare shi. Ni kuma na kasa sauraron sa saboda bana jin aminci a tare da shi. Wataƙila saboda ba addinin mu ɗaya da shi ba ne? Oho. Sai dai a yadda na lura yana da kamun kai da taka tsantsan da kuma nutsuwa, wacce ko a musulman ba kowa ne ake samu da wannan ba. Ba ni da wata fargaba a yanzu sai ta abubuwa guda uku. Wannan Abraham ɗin, sai kuma Aminu wanda shi ma ya sa ni a gaba da yawan bugo min waya, wai da sunan zai gaisa da 'ya'yansa. Tun yana kira ina ɗagawa ina ba yaran nasa, har ta kai yanzu idan ya kira sai dai kawai in miƙa musu wayar, su yi magana da shi. Hakan kuma bai hana idan ya ƙare magana da su ya ce su bani wayar ba. Idan ni kaɗai ce ko kuma da ƙannena sai in yanke kira. Idan a gaban mama ne kuma sai in ɗan ɗauka, saboda ta gargaɗe ni da cewar na daina ƙin karɓar wayarsa, ko don darajar yarana. Ina yi wa mama na biyayya ne kawai saboda ina gudun ɓacin ranta, kar ta ce ban ɗauki shawararta ba. Amma har ga Allah bana ƙaunar jin sunan Aminu, balle ma jin muryarsa. Shi kuma yanzu har wani zillar rashin kunya yake, domin wani sa'in har cikin gida yake shigowa ya gaishe da mama da baba sannan ya fita. Ga wata baƙar al'ada da ya tsiro ta ɗaukar yarana ya tafi da su gidansa ko wani gurin daban, su wuna a can sai dare zai dawo da su. Idan na nuna zan hana sai mama ta ce min ba a haka. Wani lokacin sai dai ne ta jin haushi a zuciyata kawai, amma ban isa in nuna a fili ba, saboda kar mama ta ce saboda ita nake yi. Na tattara komai a yanzu na aje a gefe. Ba ni da wata buƙata da damuwa kamar abin nan na uku, wato neman aiki. Duk inda na ji wata ma'aikata ko wani kamfani sai na miƙa takarduna, sannan na saka addu'a a gaba, na yi ta yi ko Allah zai sa a dace. Bayan na idar da sallar isha ina riƙe da wayata ina latse-latse na, ƙamshin turaren Abdullahi ya min sallama, kamun muryarsa ta doki dodon kunne na. A take na nemi nutsuwata na rasa, sai na ji duna kwaɗaitu da son ganin fuskarsa. A take na aje wayar na yunƙura ina gyara hijabi na, na miƙe tsaye, ina juyowa sai na yi arba da mutum. Faɗuwar gaba ta same ni a lokacin, wacce take yayin yin haka a duk lokacin da na yi arba da Abdallah. Abinka da wacce take a ruɗe, sai na kasa komawa na zauna. Dama ɗakin babu kowa sai ni kaɗai da aljanuna idan ma ina da su. Ratsawa ne ta gefensa da zimman na fita domin a bakin ƙofar yake a tsaye, ya zuba min ido kamar ya cinye ni. Ban san yadda aka yi ba na kasa lura da kyau, har na buga kaina a bangon ƙofar, a take goshina ya fara zugi. Ni kuma na sa hannu ina murzawa jikina na rawa kamar mara gaskiya. Har lokacin bai ɗauke idonsa daga kaina ba, bai kuma kauce daga ƙofar ba. A dole na koma na zauna a saman kujerar da ke kusa da inda na yi sallah. Amma me, sai na gagara samun nutsuwa, domin jikina na bani cewar idonsa na kaina. Sai da ya ji murya inna ta doso ɗakin tana masa lale marhaban sannan ya ƙaraso cikin ɗakin ya zauna a saman kafet ɗin da na tashi, wanda na yi sallah a kai. Idon sai koma gurin ƙafafuwana ya sakar masa ido kamar mai son tantance wani abu. Ni kan na ɗaga abuna na sa a saman kujera na lulluɓe su da hijabi na. Sai kallon ya koma gurin hannayena, su ma na nannaɗe a cikin hijab ɗin.
Sannan na kalli Inna wacce ta shigo ta zauna. Abdullahi, yaushe rabanka da gidan nan? Ba na samun zama sosai ne yanzu, shi yasa aiki yana yi min yawa. Ya gida, ya kwana biyu? Lafiya ƙalau, ya gurin su Hajiya? Tana lafiya, ta ce a gaishe ku. Muna amsawa. Ai mun kwana biyu ba mu je ba, ita ma bata zo ba. Ina Suwaiba da su Intisar? Duk suna nan lafiya. Na ga baba a waje, ai mun gaisa. Ina mama? Ta ɗan zagaya maƙota, jikin ne idan ya yi mata nauyi sai ta zagaya, saboda asibiti an ce ta riƙa ɗan takawa tana shiga mutane. Allah sarki, gidan yau ku ne kawai a ciki. Duk ina 'yan matan baba? Wallahi duk sun tafi wankin amarya da ake a nan maƙota. Ƙawarsu ce take aure, kuma dai ta zama kamar 'yar gidan nan, har yaran duk suna can, shi yasa kaga gidan babu kowa. Oke, ya amsa yana mai da dubansa gurin wayata wacce ke kusa da shi. Kamar na kai hannu na ɗauka, sai ganin na ya ɗauki wayar yana ta shafa sikirin ɗinta, domin tana da password ba zai iya buɗe ta ba. Ganin shirin ya yi yawa ya sa Inna ta tashi ta bar mana ɗakin. Daga ni sai shi, sai fanka sama da ke aikin bamu iska kasancewar akwai NEPA. Zan nema wasu na mara transfer zuwa makarantar gwamnati. Ya faɗa ba tare da ya kalle ni ba, kamar ya san zan tambaye shi dalili, sai ce saboda na san ba za ki iya ci gaba da biya musu kuɗin makarantar wannan private school ɗin ba. Har ga Allah ban ji daɗi ba, amma ban nuna masa ba, domin ban san dalilinsa na yin hakan ba. Wataƙila ya gaji da taimakon da yake bani ne yanzu, ganin kamar ba zan taɓa aurensa ba. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Na faɗa da murya da ke nuna lamarin bai min daɗi ba, sai ya kalle ni kamar yana mamakin jin hakan daga bakina. Ba za ki tambaye me yasa ne hakan ba? Ba ki damu da ki san dalili ba? A lokacin da ka shige musu gaba har suka samu karatu a wannan makarantar, ban tambayi dalili ba. Sai yanzu dan zaka canza musu? Ka yi min alheri da yawa Abdullah, wanda ni na san har na mutu ba zan taɓa iya biyan ka ba. Ba zan zarge ka da komai ba. Miƙewa ya tsaye jefin min wayata tare da jan tsaki. Baki haɗu ba Halima. Yana faɗar hakan ya fice. Ban ce masa komai ba, na fito da hannuna da ke cikin hijabi na ɗauki wayata. Ko da na kunna sai na ga sikirin ɗin nata ya tsage. Hakan da Abdullah ya bai ƙara min komai ba sai kuzarin neman na kaina. Kamun aikin ya sami ina so na yi amfani da kuɗin hannuna na fara sana'a, domin zaman banza ba nawa ba ne yanzu. Kwana 3 da faruwar hakan ya kawo min takardar transfer ɗinsa har gida. A ranar mama take tambaya ta dalilinsa na yin hakan. Ni ma na ce mata ban sani ba, sai dai na labarta mata abin da ya faru a asibiti. A duk yadda aka yi ba za a iya yanke alaƙar ki da Aminu ba, saboda 'ya'ya sun shiga tsakani. Yara har huɗu ba ko ɗaya ba. Za a iya yankewa mana mama. Ai Aminu bai damu da yaran batun suna gidansa, balle yanzu da baya tare da su. Ai yanzu ne yake ganin darajar Halimatu. Baki lura da yadda Aminu ya canza ba? Baki kula da irin kulawar da yake bawa yaransa ba? Hafiza ta tsire baki. Ni fa ina ganin kamar so yake kawai Halimatu ta koma masa. Ni ko ne karab na ce Allah ya kiyaye gatari da saran shuka. Ni da Aminu a lahira idan na shiga aljanna wataƙila an hango shi a bakin ƙofar wuta. Dan yana da wahala idan Allah bai ƙona shi akan zaluncin da ya mun ba. Halimatu kenan. Kina ƙara girma amma har yanzu hankali ya ƙi zuwa miki. Kin kasa duban yaran da ke gabanki. Ko dan su ake kyautata wasu kalaman akan mahaifinsu. Mama, har yanzu ban gama warkewa daga taban da Aminu ya mun ba. Saboda shi na samu kaina a duk wani hali da nake ciki a yanzu. Mutumin da zai dube ni ya kira ni da mummuna, ya ce ina ta haifa masa yara saboda na tsufar da shi, ya sake ni saboda na faɗa masa cewar ɗan uwansa yana neman lalata ‘yarsa, sannan ya yi tarayya da ƙawata? Haba mama, wani irin mutunci kike tunanin zai shiga tsakanina da Aminu? Ni kaɗai na san irin ƙalubalen da na fuskanta a gidansa. Na ƙarasa idanuwana na cike da ƙwalla, sannan na yunƙura na tashi na nufi inda jakata take, na ɗauko ta, dama na yi shirin fita. Mama, idan su Namra sun dawo daga school ku faɗa musu cewar ba za su ƙara zuwa ba daga yau, don ma kar su sare. Zan ba Aisha kuɗin Napep ta je ta ɗauko su, don na san kamun na dawo lokacin dawowarsu daga makaranta ya yi. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare. Cewar mama, Hafiza kuma ta kalle ni daga sama har ƙasa ta ce Allah ya sa mai kamfanin yana kallon ki ya ce ya samu mata. Ni kuma na yi dariya. Ai ni na girma aure yanzu. Ko nawa za a bani ba zan yi aure ba a yanzu. Mun dai yi, kuma mun gama da yarda Allah. Gara dai da kika ce da yarda Allah. Aure ai shine martaban mace. Kuma dai kin san ba ido zan sa miki kina zama a gida ba ko? Mutanen unguwa ma ai sai su ta yi da ki. Musamman idan kika fara aikin nan, wani ba tunanin alkhairi zai miki ba.
Yanzu sai ki ji an fara tsegumi, dama can ana lissafa mana 'yan mata an ce mun ƙi aurar da su. Mama ta tare numfashina tana ƙoƙarin bayani. Ni dai ban ce uffan ba, na yi masa sallama na fice. Har na yi addu'ar fita daga gida ban daina sake-sake da mamaki a raina ba, na ganin ƙin laifin Aminu da mama take yi, da kuma ƙoƙarin wanke shi a idanuwana. Ga kuma zancen aure da take ƙoƙarin bijiro min da shi. Anya na gama warkewa daga raɗaɗin azabar ƙunar da Abdulhamid da Aminu suka samu, da har zan yi tunanin wani auren? Ko da ma a ce yana gabana, balantana yanzu da bana sha'awarsa? Na isa gurin da zan je a cikin lokaci, domin na tsara kai na isa gurin misalin ƙarfe 9 na safe. Sai gani na isa 8:30 da 'yan mintuna, duk kuwa da kasancewar babu wanda ya san da zuwa na a kamfanin. Hasali ma ni kaina ban san me kamfanin ba, ban san tsari da dokokin kamfanin ba, amma ina kyautata zaton a lokacin ne za a samu duk wani wanda ake tsammanin samu a kamfanin. Kamar dai kowane kamfani, shi ma wannan yana da masu gadi da ke sanye da yunifom mai sunan kamfanin, wato Crown Company Limited. Sai dai ba su kaɗai ba, har da sojoji a gurin. Sai da suka auna jikina idan bana ɗauke da bom, sannan suka bani damar shiga ciki. Ba ni kaɗai suke wa haka ba, har ma masu mota sai an buɗe musu bayan boot sun duba sannan za a ba su damar wucewa. A iya zama na a garin Gusau ban taɓa shiga cikin kamfanin ba. To me ma zai kai ni, tunda ba siye ko siyarwa zan yi ba? A yanzu ma dai ina neman aiki ne, kamar yadda na ji cewa kamfanin yana neman ma'aikata 'yan boko waɗanda za su iya communicating da wasu mutane amma da harshen Nasara, wato Turanci. Sai dai ban san ta inda ake shiga kamfanin ba, domin na lura ƙofar shiga kamfanin ta kasu gida uku. Wasu na shiga da fita daga ƙofar farko, wasu ta biyu, wasu ta uku. Tsaye ne a gurin ina tunanin wacce zan shiga. Ta farko, zuciyata ta raya min, da haka na nufi ƙofar gadan-gadan. A nan ma wasu matsaran ne riƙe da abin awonsu kamar dai na bakin gate. Sai dai da alama su ba sa barin mutum ya shiga, sai idan ya nuna musu wata 'yar takarda, wacce nake ganin kowa yana ba su su duba, kamin su bar shi ya shiga ciki. Hakan ya sa ban ƙarasa gurin ba, sai na juyo na nufi ƙofar tsakiya, wacce mutane suka fitowa a ciki. Wani abun burgewa ma ƙofar da kanta take buɗewa, sai jujjuyawa take gwanin sha'awa. Ina ƙoƙarin kutsa kai na shiga cikin kamfanin sai na ga abban Bebi Namra ya fito daga ciki, yana sanye da shadda mai ruwan madara. Ba laifi na ɗan saki fuskata, domin har ga Allah na yi nufin na gaishe shi. Sai kawai na ga ya haɗe fuska kamar baƙin hadari. Dama can fuskar tashi ba a washe take ba, balle yanzu da gani na yasa ya ƙara haɗe ta kamar ya ga mala'ikan mutuwarsa. Hakan kuma bai hana ni na miƙa masa gaisuwa ba, amma sai ya mun banza ya wuce abin shi. A take na ji duk na muzanta, domin akwai mutane a ƙofar, kuma na san wasu sun ji gaisuwar da na miƙa masa. Sai kuma duk na ji haushin kaina. Me yasa ma na gaishe shi tun da farko? Me yasa ban ƙyale shi ba na yi tafiyata? Me yasa na nuna ma na san shi? Me ya kawo ki nan? Kamar daga sama na ji tambayar da wata baƙar murya tashi, har daka min tsawa yake kamar wata ‘yarsa. Ban sani ba, na faɗa cikin tsiwa ba tare da na kalle shi ba. Na ci gaba da tafiyata ina jin haushin kaina. Na gaishe shi ne saboda ina ganin kamar akwai mutunci a tsakani, ko don abotar da ke tsakanin Bebi Namra da Namra. Ko da yake dama daga ganinsa ba zai yi mutunci ba, sai wani jiji da kai kamar shi ya fi kowa arziki a gari. Allah kaɗai san abin da ya kawo shi kamfanin ma. Wataƙila shi ma neman wata alfarmar ya zo, amma sai son nuna isa. Wai me ya kawo ki nan? Na faɗa a fili ina tsire baki, har wani namijin da ke reception ɗin ya ɗago ya kalle ni. Na'am? Sai na ɗan saki fuskata ne masa murmushi. Sannu dai malam, dama na ji kamar an ce kamfanin ku yana neman ma'aikata ko? Eh, amma ba zuwa ake ba, ta email ake turo mana saƙo. To menene email ɗin naku? Ya faɗa min, sannan na sake ce masa sai dai matsalar ban taɓa zuwa kamfanin ba, ban kuma san tsare-tsaren kamfanin ba, ban ma san me ake yi a kamfanin ba. Kamfaninmu yana siye da sayarwar zinari ne, tare da narkarwa da kuma sarrafa shi ta hanyar yin abun wuya, ɗan kunne ko kuma wani abu na kayan ado na jiki ko na riguna. Na gode sosai. Ta imel ɗin zan tura CV na ko? Eh, idan sun duba sun ga kin cancanta za su kira ki. Na gode. Na faɗa masa ina dariya. You are welcome. Shi ma ya faɗa tare da murmushi. Ni kuma na juyo na fito daga kamfanin. Abinka da mai salo, sai da na yi ma security guard ɗin sallama sannan na kama hanya. Ban yi tafiya mai nisa ba na hango Kabir zaune a gefen titi. Tufafin jikinsa sun yi datti, ga sumar kansa ta taru, gaba ɗaya ya soma canzawa. Ga wani uban datti da jikinsa yi.
Ƙarasawa gurinsa ne da sauri ina kiran sunansa, sai ya ɗago da kansa da sauri ya kalle ni. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Na sa hannuna a jakata na ɗauko 2,000 na miƙa masa. Bai karɓa ba, bai kuma yi alamar zai karɓa ba. Hakan ya sa na rusuna na aje masa kuɗin, na soma tafiya ina hawaye ina waigensa. Har na tari Napep na shiga bai daina kallona ba, bai kuma kai hannu ya ɗauki kuɗin ba. Gaba ɗaya rayuwarsa ta baya sai ta dawo min sabuwa. Kabir mutum ne mai tsafta, ga fara'a da son mutane. Musamman ma ni, yana kula da ni, yana nuna min ƙauna. Duk kuwa da yake haramtacciya ce, tunda ya riga ya san ina da aure. Na fi alaƙanta ganinsa da na haka da rashin mahaifiya a raye, domin na tabbata da a ce mahaifiyarsa tana raye, ba za ta bar ɗanta a haka ba. Domin ba duka yake ba balle a ce ana gudunsa, ba kuma zagi yake ba. Kusan tasa waƙar ma ta same shi ne ko magana baya yi. Ni dai har na isa gida ban daina zubar da hawaye ba, sai da zan fita daga Napep ɗin ne sannan na share hawaye na, na sallame shi na shiga gida. Ashe wani kukan zan tara a gidanmu. Na shiga na samu hankalin kowa a tashe. Aka rasa wanda zai faɗa min cewar Amal ta samu hatsari. Wai me ya faru ne? Na tambaya ganin kowa yana ta bina da kallo. Amal ce ta samu hatsari. Yana ta faɗa min muryarta a hankali. Ko dai ta mutu? Ku faɗa min. Ba mutuwa ta yi ba, tana asibiti ma. Hafiza ta amsa min. To garin ya ta samu hatsarin? Aisha ce ta je ɗaukar su makaranta, sai ta tarar wai Aminu ya je ya ɗauke su. Sai ga ƙanwarsa ta zo yanzu tana faɗa mana cewa wai Amal ta samu hatsari. So yake kawai ya kashe miki ‘ya'ya. Wani asibiti? Wai Yariman Bakura, yanzu yanzu dai ta bar gidan nan. Ko jakata ban aje ba na ja ƙanwata Husna muka nufi asibitin, domin an faɗa min mama da Aisha suna can. Haka muka shiga cikin asibitin muka yi ta yawon duniya muka gama ba mu gane inda aka kwantar da Amal ba. Daga ƙarshe na yanke shawarar kiran Aminu akan dole na tambaye shi. Shi ma ne ta kiran wayarsa yake ɗagawa har yamma. Gashi daga mama har Aisha babu wanda yake da waya balle a kira su. Hankali na ya mugun tashi. Wata zuciyar na ce min na je gidan hajiyarsu na tambaya, sai kuma na ji kamar ba zan iya zuwan ba. Ba hatsarin Amal ne kawai ya ɗaga min hankali ba, har da rashin ganin Adnan, Aiman, Namara da ban yi ba, domin an ce duk suna can tare. To ko su ma ɗin sun yi hatsarin ne? Wa ya sanar mishi? Mu dai kada kai mana uwa ya halaka. Wai ina ka kai min yara ne, Aminu? Kamar haɗin baki ina rufe bakina sai kiransa ya shigo wayata. Da sauri na ɗaga jikina har ɓari yake. Ina Amal ɗin? Ina yara na? Muna nan Royal Hospital tare da su. Tsakanin katse kiran wayar da miƙewa da nai, ba na jin na yi daƙiƙa ɗaya. Cikin sauri na fita daga asibitin, na isa titi na hau acaɓa na nufi asibitin. Sai da na sake kiransa na tambaye shi gurin, sannan na ƙarasa. A waje na samu mama da hajiyarsa suna zaune kamar abin arziki. Hajiyarsa na gani na ta taso ta tare ni da fara'arta. Ne kam ko kula ta ban yi ba, na tura ɗakin na shiga. Daga Aiman har Adnan da Namara da Aminu da kuma Aisha suna cikin ɗakin. Amal na kwance an saka mata bandeji a kai, sannan an saka mata wani ƙarfe a baki an kware bakin, ga harshenta da ɗinki. Me ya same ta? Me kai mata? Na tambaya a tsawace ina kallonsa, sai ya kalle ni a sanye ya kasa ce min komai, sai mahaifiyarsa ce ta amsa min. Ya ɗauko su daga makaranta ne yana ƙoƙarin tsallaka titi da su, sai wani mai Napep ya kaɗe Amal. Momi kuma harshen ta ya cire, yanzu aka ɗinke mata shi. Aiman ya ƙarasa mata. Ban san lokacin da na kalli Amal ba, na sake kallon Aminu. Kaga abin da ka jawo ‘yata ko? Me kai ka ɗaukan min yara? Mahaifinsu ne ni Halima, ki riƙa tunawa da wannan. Ya faɗa ido raurau kamar zai fashe da kuka. Sai yanzu ka san kai mahaifinsu ne? Sai yanzu ka san su ɗin ‘ya'yanka ne? Haba Halimatu. Mahaifiyarsa ta tare numfashina sai ya saurin ɗaga mata hannu. Ba ta faɗa duk abin da take son faɗa Hajiya. Wannan karan nuna shi ne da yatsa. Ba faɗa kawai zan yi ba, gargaɗin ka zan yi akan yarana. Kar ka sake kula su, ko kallon su kar ka sake yi, balle har ka ɗauke su zuwa wani guri. Kar ka sake nuna ka haɗa jini da ni. Ba zan yi abin da zai jefa su a matsala ba. Abin da ya faru ƙaddara ce wacce kowane ɗan adam bai isa ya wuce ba. Kuma ina son ki riƙa tunawa cewa har gobe ni mijinki ne Halimatu, domin akwai ‘ya'ya a tsakaninmu, kuma ba a san abin da gobe za ta haifar ba. Ban taɓa sanin cewar ƙiyayya Aminu a zuciyata ta kai makura ba, sai a wannan lokacin. Tas! Na wanke masa fuska da mari. Mari ɗaya ma bai ishe ni ba, har sai da na ƙara masa na biyu. Ina ƙoƙarin ne masa na uku ne Namara ta riƙe min hannu tana kuka, Sai ta rungume babanta. Kasa cewa komai nai, sai na fice daga ɗakin ina hawayen da ban san na menene ba. Ko da na fito ana ta kiraye-kirayen sallah, mutanen waje kowa na harama. Hakan yasa na nufi wajen da aka tanada don ajiye motoci, na zauna a saman wani tebur da wasu maza suka tashi. A lokacin da na zauna sai na sa kaina a cikin ƙafafuna na rushe da sabon kuka. Ji ne an zauna a saman tebur ɗin da nake zaune, da sauri na ɗago kaina na kalli gefe na. Abraham ne sanye da blue T-shirt da facing cap baƙa kamar yadda wandonsa yake. Ko da wasa bai kalli inda nake ba, sai raba ido yake yana kallon harabar asibitin. Bluetooth ɗin da ke gefen kunnensa na taɓalle da jar wuta. Me kike yi wa kuka? Kawar da kai ne wasu hawayen na sauko min. Abubuwa da yawa, da yawa, da yawa. Na kasa daina faɗin da yawa da yawa ɗin har sai da ya kalle ni. Kamar me da me? Ba za su lissafu ba. Idan na fita daga wannan sai na shiga wannan. Na gaji da rayuwar nan. Na rasa yadda zan yi. Jena ya riƙe hannuna. You will be safe with this hand. Faɗa min matsalarki, kuma ki faɗa min wanda ya sa ki a damuwa yanzun nan. I can give you another life. Kamar an yi min shocking haka ne saurin fusge hannuna, na miƙe tsaye ina kallonsa, kamar yadda shi ma yake kallona. I will take the pain. Take it away. Hannuna na saka na share hawayena, na nufi inda na fito da sauri na bar shi a wajen a zaune. Abdallah. Bayan ya bar gidan sa Halimatu ya koma ofis, sai duk ya kasa nutsuwa da abin da Hajiya ta saka shi ya aikata. Kuma yana ganin bai kyauta Halimatu ba, yanzu ɗawainiya za ta yi mata yawa. Haka dai ya ta aikin tunani a ransa kamar kullum. Bayan ya tashi daga ofis ya sallah a masallacin asibitin, ya nufi gidan Hajiyarsa. Yau a harabar gidan ya tarar da ita ta shimfiɗa ƙatuwar tabarma, ita da mai aikinta suna hira. Kusa da inda suke zaune ya yi fakin, sannan ya fito daga cikin motar, fuskarsa na nuna alamar akwai damuwa a tare da shi. Tun kamin ya ƙaraso mai aikin ta miƙa masa gaisuwa, sannan ta tashi ta koma cikin gidan. Hajiya, sannu da hutawa. Yauwa, ta amsa tana ƙoƙarin kawar da fuskarta daga damuwarsa. Shi kuma ya zauna a kusa da ita sosai ya soma mata magana a hankali. Hajiya, da dai za ki duba maganan nan. Magana Halimatu ko? Ko gaisawa ba mu gama yi ba, za ka ɗauko min zancenta. Wallahi Hajiya, tun daga lokacin da kika sa katanga a tsakanina da ita na shiga damuwa. Ba aurenta zan yi ba ai Hajiya. Bayan soyayya akwai tausayinta a zuciyata, wanda shine makasudin ƙaruwar soyayyarta a raina. Hana ni taimakonta da kika yi sai ya jefa ni a cikin damuwa. To in dai kana neman albarkata ka bi umarni na kawai ka huta. Amma Hajiya, har da yaranta? Har da su! Ta amsa masa da ƙarfi alamar ta fusata sosai. Sai ya yi ƙasa da kansa na wani lokaci, kamin ya tashi ya saka takalmansa. Hajiya, zan je gida na huta. A tashi lafiya. Shi ne abin da ya faɗa daga ƙarshe, sannan ya nufi motarsa ya shiga. A maimakon ya nufi gida kamar yadda ya faɗa, sai ya juyo da motarsa zuwa gidan iyayen Halimatu. Haƙuri yake son ya je ya bata akan abin da ya faru ɗazu. Idan ba zai iya taimakonta ba a yanzu, to bai kamata ya faɗa mata baƙar magana ba. Ji yake kamar ya mata wani aibi. Ɗaya bayan ɗaya yake tunanin maganganun da ya mata ɗazu lokacin da ya je kai mata takardar transfer ɗin su na mura. Idan ma bai faɗa mata baƙar magana ba, ya kamata ya mata magana da hankalinta zai kwanta. Ba wai ya bar ta a cikin duhun da za ta yi ta zarge-zarge a kansa ba. Hakan kuma ba ƙaramin jefa shi zai yi a damuwa ba. Yana isa ya fita daga motar cike da ƙwarin gwiwa ya nufi cikin gidan. Sai da ya gaisa da ƙananta sannan ya nufi ɗakin mama. Mama ba ta nan, Halimatu ma ba ta nan, sun tafi asibiti. Ya juyo yana kallon Ramla wacce ke masa magana. Waye ba lafiya? Amal ce aka ce ta samu accident akan hanyarsa ta dawowa daga makaranta. Subhanallahi, wani asibitin? Royal. Da sauri ya fice daga gidan ko tsayawa gaisawa da Innabi ba. Hankalinsa ya tashi sosai, a take tausayin Halimatu ya ƙara kama shi. O Allah! Ya furta yana sa hannunsa na hagu ya dafe kansa. Tunanin halin da Halimatu take ciki yake yi, gashi ba shi da halin da zai taimaka mata a yanzu. Ya busar da iskar bakinsa yana girgiza kai. Sai da ya shiga cikin asibitin sannan ya ciro wayarsa ya kira Halimatu domin sanin inda suke. A maimakon ya ji murya Halimatu sai murya Aisha ce ta doki dodon kunnensa. Ita ce ta kwatanta masa inda suke, ya ƙarasa gurin da kuzarinsa. Sai dai yana buɗe ƙofar ɗakin ya shiga idonsa suka yi arba da Aminu, sai wani rashin jin daɗi da walwala ya mamaye masa zuciya. Da mama kawai ya gaisa, sai Aisha da ta miƙo mai gaisuwa. Ko da wasa bai kalli inda Aminu yake ba, balle mahaifiyar Aminin da ke binsa da kallo. Mama, garin ya haka ta faru?
Wallahi suna ƙoƙarin tsallaka titi ne wani mai acaɓa ya kaɗe ta. Subhanallahi. Ya ƙarasa kusa da Amal yana duba ta. Sai Aiman ya zo ya kama hannunsa yana kiran uncle. Dan murmushi kaɗan Abdallah ya masa domin yau babu walwala da fara'a a tare da shi. Hannu ya kai zai shafa kansa, sai Aminu ya kai hannunsa ya fusgo Aiman, yana jin wani irin kishi da ƙiyayyar Abdallah ya taso masa. Da ganga Abdallah ya masa wani shegen kallo na uku saura kwata. Kamar zai masa dariyar abin da ya yi, sai kuma ya ɗauke kai ya kalli mama. Allah ya sauwaƙe mama. Ya kamata a saka ido sosai akan yaran nan. A samu wanda zai riƙa kai su yana ɗauko su, zai fi. Ba sai ka faɗa mana ba. Can baya da ake kula da su kai kake kula da su? Ba yara ba ne mu da zaka faɗa mana abin da za mu yi. Aminu ya faɗa cikin fushi da ɗaga murya. Ko da wasa Abdullah bai kalli inda yake ba, sai ma yayi kamar bai ji abin da ya faɗa ba. Har sai da ya duba agogon hannunsa sannan ya masa wani kallon wulaƙanci. Cikin wata irin isa da jin kai ya zuba hannayensa a cikin aljihu yana faɗin: "Magana kake ne, Malam Aminu? Ai ban lura da kai ba ne. Ashe kana gurin." Magana Abdullah bata ƙara Aminu komai ba sai fushi da kawo zuciya kusa, har launin idonsa ya canza. Ya za a yi ka lura da ni, ka shigo hankalinka a sama? Dariya Abdullah ya kamar ba komai ba, sai kuma ya juya ya kalli Hajiya. Ikon Allah, ashe har da mahaifiyarka ma. Na shigo hankalina yana gurin Amal ne. Ka san ni Allah ya saka min san ‘ya'ya, musamman ma na Halimatu. To sannu Hajiya. Ya ƙarasa yana ɗan rusunawa kamar a gatse. Sannan ya kalli mama har lokacin da murmushi a fuskarsa. Ya ce, "Mama, zan fita, sai na sake dawowa." Har Aminu ya buɗe baki zai sake faɗar wani abin sai Hajiyarsa ta yi masa hani da ido. Hakan ya sa shi haɗe magana tare da ɓacin ransa. Abdullahi ya nufi ƙofar fita yana kallon Aminu, fuskarsa da murmushin mugunta. Halimatu. Har na yi nisa sai kuma na jiyo na dawo gurin da yake da sauri. Ban same shi a gurin ba, hakan ya sa na ɗaga kaina na fara waige-waige. Kamar ya san shi nake nema sai ya ɗago min hannu daga can inda yake tsaye, jikin wata ƙatuwar mota mai ruwan toka. Kamar kar na ƙarasa inda yake, sai dai kuma akwai tarin tambayoyin da shi kaɗai ne zai amsa min. Akwai abubuwan da nake son a bambance min. Ina son kowane launi na zanen ƙaddara ta ya fito min a kalarsa. Fari ya fito fes, baƙi ya fito wulik, ta yadda zan fuskanci alƙiblata. Ina son sanin wane ne shi. A yau ina so ne ninƙaya a duniyar tarihinsa. Ina son na bazama a duniyar mafarkinsa a kaina, da wanzu da burinsa, da dalilin bibiyata da yake. A karo na ƙarshe, ina so in san waye kai. Ita ce tambayar da na fara aika masa tun kafin ma na ƙarasa dab da shi. Ina ta yawo da idanuwa na a fuskarsa. Tarƙa shi. Lallai Halimatu yanzu ta ƙuna ba ta tsoron wuta. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba.